Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Yau ma cikin shirin namu na zo muku ne da ci gaban labarin littafin Baƙar Guguwa wanda nake kawo muku a wannan channel ɗin. Mun tsaya ne a kashi na 4, don haka yanzu za mu ɗora daga kashi na 5. A ƙarshen wancan labarin mun tsaya ne a inda wannan jarumin A ƙarshen wancan labarin mun tsaya ne a inda wannan jarumin ya je bakin lambun yana jiran wannan 'yar sarkin ta ƙaraso, kuma ya ɗau alƙawari a ransa cewa sai ya yi mata magana ya ga menene zai faru na game da wannan matsafin da aka ce yana bayyana ko kuma yana halaka duk wani wanda ya yi wa wannan 'yar sarkin magana. Wannan dalilin shine ya sa ya ƙudiri aniya na cewa sai ya yi mata magana ya ga abin da zai faru. Don haka mu je cikin shirin. Sai dai kamar kullum dama na faɗa muku wannan labarin ba ni na rubuta ba, don haka zan ɗauki littafin ko kuma zan ɗauki wayata in karanta muku. Bai daɗe da zama ba sai ga Gimbiya Hasima tare da kuyanginta sun nufo bakin wannan lambun da take zuwa. Zahairu ya farin ciki da ya sake ganinta, yana duban su har suka iso bakin wannan lambun, suka sauka daga kan dawakansu, sannan sai ya tashi ya tunkari inda suke don ya sanar da Gimbiya Hasima abin da yake ransa na daga begenta, ko don ya ga wannan matsafin da aka bashi labarin kamar yadda yake alkawari a ransa. Tun da ya tunkari inda suke sai ya ga sun ja sun tsaya suna dubansa a tsorace, kamar wanda suka ga wani sabon abu ko kuma wani abin cutarwa ya tunkaro inda suke. Zahairu bai kairaya ba saboda sanin labarin da aka bashi, ya isa gare su ya yi masa sallama. Kuyangin Gimbiya Hasima suka amsa masa, ita ba ta yi masa magana ba, ta ma kau da kai ga barin dubansa, kamar yadda ta yi a wancan lokacin da ya taimake su. Ya ci gaba da magana yana mai faɗin cewa, idan har na yi dace da zuwa na gare ki bai zama laifi ga Gimbiya ba, ina miƙa gaisuwa gare ki cikin girmamawa da martaba, ya ‘'yar sarki jikan sarki, abun bibiya da koyi a fagen adalci ga sauran sarakunan duniya. Na zo gare ki ne don neman yarda bisa ga begenki da ya cika zuciyata, idan kin aminta da ni cikin lamarinki. Yana faɗar wannan magana sai ga Gimbiya Hasima ta ɗago kanta da sauri ta dube shi cikin yanayin tsoro da razana, kamar wanda ya faɗa mata wani mummunan kalamai masu munin ambato, amma ba ta yi masa magana ba. Kafin Zahairu ya sake yi mata magana, sai suka ji wata irin tsawa mai tsananin ƙarfi tare da wani rugugi mai hauhawa, tamkar faɗowar aradu ya gauraye wajen. Ƙasa ta soma girgiza tana raurawa tamkar za ta tsage su nutse a ciki su hallaka. Iska mai tsananin ƙarfi tare da baƙar guguwar nan mai faisar da baƙin wuta daga cikinta, irin wanda Zuhairu ya gani a wancan karan, ta keto daga ɓangaren yamma ta nufo inda suke. Zuhairu ya ji zoben da ke hannunsa ya yi motsi, alamar wani matsafi ne ya tunkaro inda yake. Baƙar guguwar nan ta taso kan Zuhairu kamar za ta rufe shi a halaka. Da ganin haka sai Gimbiya Hasima da sauran kuyanginta da suke tare, hankalinsu ya tashi, suka shiga halin kiɗima da ruɗewa. Shi kuwa Zuhairu sai ya ci gaba da duban baƙar guguwar wanda take feshin wuta cikin jarumta da ƙarfin zuciya, kuma ya san wannan ba komai ba ne face aikin tsafi da sihiri irin na ma'abota shirka. Wal iyazu billahi, ya ce a ransa yana duban baƙar guguwar har ta ƙaraso inda yake. Da guguwar ta ƙaraso ba ta rufe shi ba kamar yadda ya yi zato, sai ya ga ta tsaya a gabansa, ta yi tsiri sama tana juyawa, sannan ta sake yiwo ƙasa har sai da ta lafa wajen ya washe, sai wani farin hayaƙi ya tsaya a gaban Zuhairu. Suka sake jin wani ƙaraji mai ban firgici daga cikin hayaƙin, sannan suka ji an yi zagi da kalma mafi munin ambato a kan Zuhairu. Aka ci gaba da yi masa magana cikin kakkausar murya mai hauhawa da faɗin cewa, kai can rayuwarka da kusantar ajali sababin abin da ka ambata na begen Gimbiya Hasima zai zama mafi munin ƙarshe a gare ka da mutuwar ƙasƙanci a kanka saboda abin da ka ambata. Ka sani cewa Gimbiya Hasima mallaki na ce, kuma na yi alkawarin halaka duk wani namiji da ya kusanci inda take, matuƙar ba mahaifinta ba.
Bare ya ambata yana ƙaunarta kamar yadda ka ambata. Na rantse da ƙarfin tsafi da sihiri na, sai na halaka ka kamar yadda na halaka wasu mazaje da dama saboda begenta. Zuhairu ya maida raddi ga inda yake jin maganar cikin ƙarfin zuciya da cewa, da zan yi gani da mai ambaton da ke ɓoye cikin aikin sihiri, da kuwa na yi jihadin kawar da mushiriki ma'abocin tsafi da sihiri a doron ƙasa. Wancan kai kuma ka bayyana gare ni ko ka zama daga wanda suka isa su faɗa aji, ba masu ɓoyuwa cikin aikin sihiri da tsafi ba. Yana faɗar maganar sai ya sake jin wata tsawa mai matuƙar razanarwa ta sake cika wajen. Sannan iskar da take kaɗawa mai matuƙar ƙarfi ta tsaya cak. Daga cikin farin hayaƙin nan da ke gabansa sai ya ga wani mutum ya bayyana a cikinsa, ƙato ne ƙaƙƙarfa. Babu alamar tausayi ko imani a tare da shi, yana sanye da sutura irin ta mashahuran matsafa. Hannunsa na dama yana riƙe da ‘yar ƙaramar sanda wanda aka yi wa ado da zinare, na hagu kuma yana riƙe da wani gora irin wanda ya gani a hannun matsafiya Buniyatu. An zagaye bakin gorar da wasu guraye da kambuna irin na aikin sihiri. Ya dubi Zuhairu ya ce da shi, ashir ɗinka da ambaton waɗannan kalamai akan wanda buwaya cikin aikin sihiri. Ni ne matsafi Bahadul Haraji bin Kawwas. Mahaifina shine sarkin bokaye da matsafa ma'abota bautar gumaka da ke yammacin birnin Sinar. Bayan rasuwarsa na gaji kashi 99 na sihirin tsafi da sihirinsa. ‘Yar uwata ta gaji kashi 1. Don haka yau duniya babu wani masani cikin alƙaluman sihiri da ya san kashi 10 cikin 100 na abin da na gada a wajen mahaifina. Sannan ina ƙaunar Gimbiya Hasima da nufin ta zama matata, saboda na yi bincike akan alƙaluman sihiri da tsafi na. Bayanai sun tabbatar min da cewa babu wata mace da ta kai ta kyau a cikin halitta a wannan zamanin. Don haka na yi alkawarin aurenta ko ta wanne irin hali, duk da ita ta ce ba za ta auri ma'aboci tsafi da sihiri ba. Kuma na sha alwashin halaka duk wanda ya kusanci inda take, bare har ya ambata yana ƙaunarta. Na halaka mutane da dama a kanta, wasu ma bata san da su ba, wucewa ta zoyi suka yaba kyawun surarta na halaka su. Kuma na yi rantsuwa da abin bauta tare da ƙarfin tsafi da sihirina, sai na halaka duk wanda ya ce yana ƙaunarta ko shi wane ne, har zuwa ranar bayyanar wasu bayanai a cikin alƙaluman sihirina da za su tabbatar min da mallakin Gimbiya Hasima ta zama matata. Da jin wannan bayani na matsafi Bahalu, sai Zuhairu ya gane cewa shine yayan Buniyatul Haraji, shine yayan Buniyatul Hajari da ta taɓa bayyana a gare shi a halin aikin sihiri, ta ce da shi tana ƙaunarsa da muradin ya aure ta. Zahairu ya sake maida masa raddi cewa kai canka ya kai wannan fajirin mutum da irin kalamanka masu munin ambato. Zan yi ishara gare ka da zuwa ƙarshen wannan ta'asar ta zalunci da kake aikatawa. Idan har ka rabu da Gimbiya Hasima, babu shakka ajali zai gabata gare ka sababin haɗuwarka da ni. Bahari ya fusata da jin maganar Zuhairu ya ce da shi, da ka yi sanin makoma da ƙarshen wanda ya ambaci irin waɗannan kalaman gare ni, da baka yi sha'awar ambatarsu da bakinka ba. Na yi rantsuwa da ni kaina sai na halaka ka da kisa mafi muni ta hanyar ƙarfin tsafi da sihirina. Ya yi ƙaraji da kururuwa mai ƙarfin da ke tattare da aikin sihiri, dajin ya yi amsa kuwa da hauhawa, ƙasa ta yi girgiza. Ya juya sandar sihirin da ke hannunsa, nan take ta rikida ta zama shafcacciyar takobi tana sheƙi, kaifinta kamar zai zuba a ƙasa. Ya taso kan Zuhairu a fusace, baƙar guguwar nan ta biyo bayansa. To jama'a, yau ma a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a kashi na gaba.